Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato manya-manyan mutane guda biyar. Na farko shine Atiku Abubakar, na biyu Ahmad Bola Tinubu, na uku shine babban jarumi Adam A. Zango, na huɗu wannan babban gwamna mai matuƙar daraja da muhimmanci, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan sai ta biyar ita ce mace mai suna Rahama Sadau. Za mu yi maganganu a kansu, musamman ma akan wasu abubuwa da suke faruwa a faɗin Najeriya baki ɗaya, domin ba za mu ce a faɗin duniya ba. Kaɗan daga ciki shine kamar wasu abubuwa da suke yawo a yanzu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina wayanda suke yawan kiran mu a waya, wayanda suke so za a buɗe musu harkar YouTube channel. Ma'ana wayanda suke so za su fara YouTube, wanda suke so za a buɗe musu, kamar sababbin mawaƙa da tsofaffi, da kuma wanda suke harkar comedy yara da manya, da kuma wayanda suke harkar wani program ko project ko kuma wani abu makamancin haka, kamar shirye-shirye wanda suke so za su dinga ɗorawa a kan YouTube channel ɗinsu domin a san su kuma a san me suke yi a faɗin duniya. Ku sani cewa gabaki ɗayanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, domin a yanzu a wannan lokacin mun shirya mun fara buɗe sababbin YouTube channel kamar ga dukkanin mai buƙata. Sannan kuma ga wanda yake son zai yi amfani da wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma aka buɗe shi, ko kuma aka tara dukkanin abin da ake so a cikin YouTube, ka sani cewa za ka iya ɗaukar lambar mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina wanda channel ɗin shi ya samu matsala ko kuma ya kasa gane kansa, ya kasa gane gindinsa, nan ma dai za ka iya ɗaukar lambar mu ka kira mu kai tsaye domin ka bibiye mu, ko kuma mu ce ka bibiye mu ta WhatsApp ko ka kira mu kai tsaye. Sannan ba mu tsaya nan ba, ina wayanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan. Sannan kuma ina wanda suke so za a yi musu waƙar siyasa, ko kuma waƙa ta wani babba ko kuma wata babba, ko kuma waƙar soyayya, ko kuma waƙa ta wani talla wanda kake so za a yi ma talla akan wasu abubuwan. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina mutanen da suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa wanda suke zaune a guri ɗaya ko kuma wanda suke yawo. Sannan ina ma'aikatan hannu da kuma wasu mutane daban-daban waɗanda suke so a yi musu talla, a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya domin a san su kuma a san inda suke. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan abu da yake faruwa a yanzu, musamman ma idan muka yi waiwaye da abubuwan da suke faruwa a faɗin jihar Kano a yanzu a wannan lokaci. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo ɓangaren masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa a yanzu. Sannan kuma akwai maganganu da yawa da suke ta alaƙanta abin da harkar siyasa, musamman ma idan aka yi waiwaye da abubuwan da suke faruwa, inda wasu da yawa suke ta cewa jaruman masana'antar shirya fina-finai, wato jaruman Kannywood, a yanzu sun koma harkar siyasa, inda wasu da yawa suke cewa tabbas siyasa bai kamata a ce jaruman shirya fina-finai na ƙasar Hausa su kansu sun koma harkar siyasa ba, domin hakan kamar bai dace ba. Domin a yanzu idan muka ɗauko a misali, muka ɗauko babban jarumi ko babban mawaƙi, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango ya taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangarorika daban-daban, inda tabbas a ko'ina a kowane lokaci yana da ɗimbin masoya ɓangaren mata da ɓangaren maza, ɓangaren yara da ɓangaren manya. Inda kowa ya san da cewa dukkanin abin da jarumi Adam A. Zango yi ana samun masoya ɗimbin waɗanda suke goyon bayansa. Sai kuma gashi an same shi da wani abu wanda ya danganci harkar siyasa, wanda wannan harkar siyasa ta yi matuƙar karya mar kariyarsa ta ɓangaren masoyansa. Domin akwai mutane 'yan aƙida waɗanda su wannan aƙidar tasu ta 'yan amutu ce. Ma'anar aƙidar 'yan amutu ita ce, akwai wanda idan ya ce PDP yake so, to fa tabbas kai idan ka zo ka ce ba ka son PDP, to fa daga lokacin ya daina ma magana ko kuma ya ƙullace ka ma a zuciya, ya ɗauke ka a matsayin abokin gaba. Sannan akwai wanda idan ya ce APC yake so, idan ka ce ba ka son APC, to fa daga lokacin zai iya ɗaukar ka ya ƙullace ka, ya ɗauke ka a matsayin abokin gaba tun daga lokacin. Haka zalika dukkanin wani ɗan jam'iyya akwai mutane 'yan aƙida irin waɗannan. So shi kansa babban jarumi Adam A. Zango.
Wannan abu dole zai janyo mishi wasu abubuwa dangane da cewa tabbas zai rage masoya ta wani gefen.